Wani al'amari ka zo min da shi wanda zai ƙayatar da ni? Ranka shi daɗe, yanzu zaka ji bayani. Kana shiga YouTube a akwatin nema zaka shigar da AU Mafara TV, sai ka danna madannin nema. Kana shiga zaka danna madannin subscribe, sai kuma ka danna hatimin ƙararrawa ta yadda ana ɗora sabon abu zaka gani. Daga nan fa sai kallo kyauta. Kama daga shirye-shiryen barkwanci da nishaɗi zuwa fina-finan ban dariya na da.
Wallahi ba zan asara a banza ba. Za ki san wa kika taɓa. Kin taɓa wanda kika taɓo Allah. Ba banza ba. Duk abin da ya same ki ni ne. Kin taɓa ɗan tsubbu. Za ki ga yadda ake makaru. Kin taɓa ɗan asiri.
Zuwa waƙoƙi.
Rana ta masoya in ta zo zan nuna ta wa soyayya.
Ga fina-finan Hausa.
Me yasa kake guduna? Ka tafi baka faɗa mini ba, ka dawo ma baka sanar da ni ba. Me ka
Dakata da Allah. Waye ma ya faɗa miki cewa na dawo kuma ina nan wurin?
Gajerun wasannin barkwanci.
Wai wannan mayafin da kika ji ne kike sallah kika kuma kunso shi a cikin ki?
Yo ai mai gida, wannan ciki ne.
Cikin me?
Ciki na haihuwa.
A'a, to Allah in hauka ciki ki daina da Rasulullahi. Jiya jiya na faka auren.
Mai gida, jiyan fa.
Da yake aunan wa ake a kasuwarin nan, a kasuwarin mu na auren ka miki.
Duk wannan tarin nishadi yana nan a sankame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba gaugautawa.
Abota tun ta yarinta, aminta tun ƙuruciya. A yi wasa, a yi dariya, a ɓata, a yi fushi, a shirya. Saboda mu dolen juna ne, kuma ƙaddarar juna ne. Son ki wani al'amari ne wanda ban san sanda ya zo zuciyata da kuma rayuwata ba. Son ki wani iko ne daga Allah wanda ban san yadda zan misalta shi ba. Amma ki sani girman soyayyar da nake yi miki tamkar girman duniya ne. Kina yi min kama da damusa wajen kwarjini. Kina da haiba ƙwarai a ido da zuciyata. Ina da juriya akan komai, amma na kasa galaba akan sanki. Why? Me yasa?
To sirrin zuciya ya fito fili haka inda na tambaya gaban amsa ya ce zinari ma'ana mai haske tun da idanu da zuciya sun kosa.
Ni kai ne zaɓina, kuma haske na mai kore duhu daga sashina.
Sirrin zuciya.
Ni ina so in ji ɗumin ƙauna, tunda na gama so a gare ka na furta muradina.
Sirrin zuciya.
Na san ka, na san ka, ni ma zan so ka ji tausayina.
Sirrin zuciya.
Kai ne tauraro na, ma'ana mai haske kaga idanu da zuciya sun.
Daure ke tausayin.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Ya hutawa?
Wallahi alhamdulillah. Ya gida?
Lafiya ƙalau. Na ga sai hutawa kake yi.
Wallahi tallahi sannu.
Oh, sannu malam Sani.
Kana lafiya?
Normal.
Ya kamata ku samu guri ai ku zazzauna.
Haka waye.
A'a, ba damuwa. Yauwa, na ce batun magana da muka yi da kai a gurin taro jiya. Kuma ka san na sanar da kai cewa zan je in yi tunani a kai, in yi shawara zan sanar da kai. To ba da kowa na yi shawara ba, face wannan da kake gani a gabanka. Wannan da kake gani shine abokin shawara na. Shi da wanda nake shawara da shi yake faɗa min abin da ya kamata da wanda bai kamata ba. To a taƙaice shi ne ni, ni ce shi.
Shi ya bani shawaran akan cewa in amince da maganar da ka zo min da ita. Shi yasa muka zo tare da shi.
To idan da kuma a ce bai amince ba?
Idan bai amince ba, ai ba zan yadda ba.
Kai? Ka ce yanzu ya kamata in ɗauke shi da muhimmanci kenan. Allah kuma in kasance ina girmama shi. Domin makullin soyayya ta yana a wurinsa ne ba?
Kai Malam Sani, wasa take yi maka. Ba haka ba ne, itan ƙanwata ce kuma ‘yar uwata. Kawai ta faɗa ma haka ne domin ta zole ka.
A'a, kaga wallahi ba tsokanarsa nake ba, da gaske nake gaya ma. Wannan da kake gani shine amini na, shine abokin shawara na, shine dan uwana, shine yayana. Don haka ba ni da kamar shi. Shine idan yana son abu ina son sa, idan bana so baya so. Da na sanar da shi maganar ka ya aminta kuma ya biyo ni dan ya zo ya ganka. Don haka kaga duk abin da yake so ina so, duk wanda nake so kuma shi ma yana so.
Gaskiya na ji daɗin hakan sosai. Kuma zan kasance mai biyayya a gare shi da mutunta shi. Na yi matuƙar jin daɗi.
Ƙwarai kuwa.
Ki tausaya, daure ki tausaya.
Da kin san yadda nake da baki ba wa kowa damar kula ki ba.
ba shi da
Da kin san yadda son ki yayi gini a zuciyata, da baki ba wa kowa damar ganin murmushin ki mai tsada ba. Son ki kaddara ne, ƙaunar ki jigo ne, rayuwa da ke nasara ne, rashin ki asara ne. Ke ce a zuciyata, ke ce a cikin jinina, ke ce dukkanin motsi da kuma zirga-zirgana. Ke ce a zuciyar Al'amin, ke ce farin cikin shi, ke ce ƙuruciyata kuma ke ce girmana. Na yi kuskure, babu shakka na yi kuskure da na kasa bayyana wa Siyama girman soyayyar da nake mata a cikin raina. Zan iya jure komai, amma ban da ganin ta tare da wani. Zuciyata za ta iya fashewa, ba zan iya rayuwa ba.
To sirrin zuciya ya fito fili haka inda na tambaya gaban amsa. Ke ce zinari, ma'ana mai haske tunda idanu da zuciya sun kosa.
Ni kai ne zaɓina, kuma haske na mai kore duhu daga sashina.
Sirrin zuciya.
Ni ina so in ji ɗumin ƙauna, tunda na gama so a gare ka na furta muradina.
Sirrin zuciya.
Na san ka, na san ka, ni ma zan so ka ji tausayina.
Sirrin zuciya.
Kai ne tauraro na, ma'ana mai haske kaga idanu da zuciya sun tasa.
Na baki dukan yarda, ki aminta da shan da muka yi tsuro kuma yayi huda.
Sirrin zuciya.
Dan Allah ki jaddada, muraya a tare da ke abada.
Sirrin zuciya.
Ke ma in kin yarda, sanarwa iyaye su shaida.
Sirrin zuciya.
Kar ki yi mini kuskunda, komai kika ce ba a kyasuwa na fasa.
To sirrin zuciya ya fito fili haka inda na tambaya ka ban amsa. Kai ne tauraro na, ma'ana mai haske tun da idanu da zuciya sun kosa.
Sirrin zuciya.
To sirrin zuciya.
Haka inda na tambaya ka
Dukkanin amsata.
Ke ce zinariya.
Kai ne jagora.
Kin ga idanu da zuciya sun kosa.
Na gode hobbina mai kora kishi da ruwan ƙauna.
Kin sarƙe tunanina, ke ce ƙarshen labarina.
Amjad Records. Midgate Mix.
Yaya, ina matuƙar son Siyama, kuma ba na fatan wani abu ya raba ni da ita.
Na gani daga yanayin walwalarka da waɗannan ɗinka, don na gani alama.
Walwala bata soma ba ma tukunna, sai lokacin da Allah ya sa na mallake ta, ta zama matata, ni kuma na zama mijinta. Yadi?
Kaina ne yake ciwo.
Waya yanzu jikin ne?
Wallahi kaina ne yake mugun ciwo.
Gaskiya dai ya kamata ka nema magani ka sha. Ka nema magani ka sha saboda abin yayi yawa.
Ba iya shan magani ba, har asibiti na je akan ciwon kana. Ban san menene yake jawo shi ba.
Yauwa kaga. Me kake kallo ne haka? Oke. Kana kallo na yanzu, idan na ce maka kallo na kake tuntuni ka sake baki ka sai ka ce shairi nake ma.
To ai shi kyakkyawan abu yana da daɗin kalla. Kuma kowa yana da buƙatarsa. Allah kuma yana da buƙatar ya mallake sa.
Kai ko?
Ba wai haka ba ne ba. Ke kyakkyawa ce a duniyar kyawawa. Mai ado a duniyar masu tsafta. Hallau kuma son kowa ƙin wanda bai samu ba.
Za ka fara ko?
Ko na yi laifi ne?
A'a, har yanzu ba laifin da ka yi, domin kuwa ban ƙirƙiri kowane laifi ba a cikin zuciyata, domin zuciya da kaina duk ka mallake su. Kai, bara ma na faɗa ma. Farin ciki ita ce abokiyar rayuwata. Nishaɗi shine abokin firana, kuma ba don kowa ba don ka fa. Domin kuwa kai ne farin ciki na, kai ne ruhina, sannan kai ne sirrin zuciya.
Gaskiya kalamanki suna masifar sakanin nutsuwa. Matsawar zan kasance da wannan kalaman naki ina kasancewa da su a kodayaushe, baƙin ciki ba zai taɓa samun gurbi a cikin zuciyata ba.
Har ka kashe min jiki.
Daure ke tausaya san ke bashi da so ne sirrin zuciya. So sirrin zuciya. Na sha azaba.
Sanadi nake ban iya komai, hannu nake kama. Dan Allah kar ki juya baya. Na rasa ya zan bayyana. Kullum kanki sai faman shan wuya nake so sirrin zuciya. So ne sirrin zuciya. Na aminta sai da ke ɗai zan yi rayuwa.
Cizon katifa.
Tsanani wuya zana jure kishin ruwa. Azabtuwa ta so ke damuna. Ya zan yi ne ki ga ne kina raina. Da sankin nake.
Alamin, na ka je?
Wallahi na je makaranta ne, anti.
Siyama ta zo neman ka ɗazu. Kuma ta daɗe a nan tana jiran ka. Ta ma kira wayar ka a rufe.
Caji na ne ya ƙare. Kuma wallahi ban ba da caji ba shine.
Alami. Amma dai baka gaya Siyama cewa kana son ta ba ko?
Ban gaya mata ba. Na je zan gaya mata shine take gaya min ita ma tana da wanda take so.
To me yasa baka faɗa mata ba? Saboda wannan kawai? Wato kai ka ƙummace ranka yi ta ɓaci kenan. To ta zo zuwan da ta yi kuma zuwa ta yi ta gaya maka an sa mata rana.
Rana?
Ai kuwa wata ɗaya kuma kacal ba?
Wata ɗaya?
Alamin! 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 Inna lillahi wa Alamin!
Ya jikin nashi?
Jiki alhamdulillah, kuma in Allah da za mu shawo matsalar abin da ke damun shi. In yana so ka biyo ni mu je ofis, akwai maganin da za mu yi. Amma Alhaji, garin ya kuka ba da abin ya shiga wannan yanayi?
Doctor, gaskiya hankali na tashi yake. Ka gaya mun me yake damun Alamin ne?
Sakamakon binciken da muka yi na likitoci, mun gane cewa akwai wasu abubuwa da guda uku da suke damun Al'amin. Na farko, sakamakon tunani da yake yi a koda yaushe ya sakar mai hawan jini, wanda yanzu haka jininsa na hauhawa har ya kai 230 over 100.
Inna lillahi inna ilaihi raji'un.
A sakamakon yawan tunani da yake, baya samun yin bacci, ya kai ga zuciyarsa tana bugawa fiye da yadda ake so.
La ilaha illallah.
A sannan Alhaji, akwai abin da ya sa a cikin zuciyarsa wanda yake matuƙar ƙauna. Wannan shine silar shigarsa wannan yanayi.
Yanzu me abin yi?
Alhaji, guri ya riga ya ƙure mana. Ko da mun ce za mu mai wani aiki yanzu, ba zai amfani ba, saboda yanzu haka zuciyarsa tana kumbura fiye da yadda ake so. To ya kai ga za ta iya kumburin ma da Ba zai yi ta sace ba.
Ya farka cikin mawuyacin hali.
What?
Cikin mawuyacin hali.
Kan san ki yanzu na yo nisa.
Sannu. To, gaskiya bai taɓa min hirar wata budurwa ba dai tun da ke. Amma me saka tambaye na?
Gaskiya iya nazari na da na yi da binciken da ne, akwai wacce yake so.
Gaskiya ni dai ban san wata da yake so ba.
Dole akwai wanda yake so. Ko da ko bai faɗa wa kowa ba, bai bayyana ma kowa ya ji ba. Saboda wannan halin da yake ciki, soyayya ce silar shigarsa. Kuma idan da za mu samu wacce yake so ɗin nan ta zo kusa da shi, ita kaɗai ce in ta zo zai iya samun salama a jikinsa, ya samu sauƙi.
Amma abu ɗaya da sani, akwai wata ƙawa da yake da ita, ita ƙawar kusan al'amuran rayuwa gaba ɗaya tare suke yi. Ba maki tana da masaniya.
Ita ɗin ta za a yi mu samu ganin ta?
Wannan ba abu ne ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Al'amin.
Na sha, na sha, da ke kaɗai na saba, kuma da ke zan yi tarayya. Ga hannu na ki kama, don Allah karki juya baya. Na sha azaba, sanadi nake ban iya komai, hannu nake kama, don Allah karki juya baya. Da ke kaɗai na saba.
Ya na ganki ana ai na yi tunanin kin tafi asibiti.
Anti, me ke faruwa?
Siyama, ba abin da yake faruwa. Ba komai.
Me yasa Al'amin ya liƙa hotunoni na a cikin ɗakinsa? Wani sirri ne kuke ɓoye min ke da Al'amin? Ki faɗa min dan Allah me yake faruwa?
Siyama, mun yi magana da Al'amin, na mishi alƙawari cewa ba zan faɗa kowa maganar da muka yi da shi ba. Shi yasa kika ji na ce ba komai. Amma kuma barin maganar matsala ne. Zai iya zama illa a rayuwar shi. Siyama, Al'amin ke yake so, ke ce muradin shi.
So sirrin zuciya.
Wani asibiti Al'amin yake? Wani asibiti?
Siyama!
Al'amin. Al'amin.
Ɓoye min sirrin da ke cikin zuciyarka. To ka sani duk abin da kake ɓoye min na san da shi yanzu. Na yi bincike da kaina kuma na gane duk wani abin da yake faruwa da kai. Abin da yake faruwa ba. Me yasa na Me yasa ba za ka sanar da ni abin da ke cikin zuciyarka ba? Me yasa za ka kushe min farin ciki na? Me yasa ba za ka sanar da ni abin da ke damunka ba? Ni wace irin mace ce da ba za ka fuskance ni ka gaya mana abin da kake ji a kaina ba? Wai
Da ke kaɗai na saba kuma da ke kosa.
Ni kai ne zaɓina, kuma haske na mai kore duhu daga sashina.
Sirrin zuciya.
Ni ina so in ji ɗumin ƙauna, tunda na gama so a gare ka na furta muradina.
Sirrin zuciya.
Na san ka, na san ka, ni ma zan so ka ji tausayina.
Sirrin zuciya.
Kai ne tauraro na, ma'ana mai haske kaga idanu da zuciya sun tasa.
Na baki dukan yarda, ki aminta da shan da muka yi tsuro kuma yayi huda.
Sirrin zuciya.
Dan Allah ki jaddada, muraya a tare da ke abada.